اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Amma ba'ad, yan uwa musulmi, garin a Lebelebel a nan ƙasar Gabon, mutanen Masjid Lalala, amma mu Sheikh Muhammad Imam Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, a Sheikh Muhammad Kabir aidan, ikhwan muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kamar yadda bayani ya gabata a taƙaice, mun saurari karatu wanda bai buƙatar dogon sharha, karatu da dalili, karatu da hujja da madogara, wanda kullum abin da ƙur'ani ke cewa, ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Al-burhan, don wanda zai yi magana ya yi magana bisa dalili, domin mu san wa muke biya. Muna biyar Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A yan uwa, karatu ya gabata daga maluma, Allah ya saka musu da alkhairi. A Sheikh Muhammad, bayansa kuma a Sheikh Muhammad Imam, bayansa a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, tare da bayani kuma mai gamsarwa ta'aliki daga a Sheikh Muhammad Kabir Kwatano. Allah ya masu albarka, Allah ya masu albarka, Allah ya wa zuri'ansa albarka, Allah ya wa karatunsa albarka, Allah ya fahimtar da mu abin da suke karantar da mu na gaskiya, ya ba mu ikon aiki da gaskiya. A ‘yan uwa, a matsayarku na matasa shabab, kuna da ƙalubale a gabanku. Ku ɗauki wannan aƙida ku yaɗa ma mutane musulmi su fahimci addini. Yanda kuka gane gaskiya ɗin nan, kuna da jini a jika, ku ɗauki wannan aƙida ta ahli sunna wal jama'a, ku tallata ma tsoho, ku tallata ma tsohuwa, ku tallata ma 'yan uwanku da suke ƙauyuka, da suke cikin birane, hatta waɗanda kuke gidan haya tare da su wuri ɗaya, ku tallata musu wannan aƙida. Ku yi ƙoƙari cikin ladabi da ɗa'a da harshe mai kyau, ku yi ilmantar da mutane su fahimci manufar ahli sunna wal jama'a. Da yawa mutane ba su fahimci me muke nufi ba, kuma kullum ka iske mutum yana cin wani abu, to in kana so ka cire mai wannan abincin da yake ci don bai da kyau, to sai ka kawo mai wani abinci wanda yake mai kyau. Idan kun hana mutane bid'a, to ku karantar da su dalilan biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ya yaba ma wannan al'umma yabo wanda yake mai kyau a cikin Alkur'ani, yana cewa kuntum khayra ummatin
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Saboda haka ƙalubale ne gare ku shabab, a tashi tsaye a yi karatu, a kuma ilmantar da dattijawa da iyaye da jama'a. Ga ku zaune kusa da waɗanda ba su musulunta ba, ga sunan da yawa suna buƙatar yadda za ku yi ku abin nan, ku ilmantar da su aqida, su fahimci addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ku ne fiyayya al'umma daga cikin al'ummar duniya gaba ɗaya, min ladun Adam alaihi salatu wassalam ila Isa alaihi salatu wassalam. Dukkanin al'umman da ke cikinsu, in dai mutum ba manzo ba ne, to ku ne kan gaba da shi a wajen daraja. Ukhrijat linnas, wa'anda an fitar da su a cikin al'umma. Babban dalili shine ta'amuruna bil ma'rufin wa tanhauna 'anil munkar, kuna umurtan mutane da ayyuka masu kyau, kuna kuma hana mutane aikata miyagun ayyuka, kuma wa tu'minuna billah, kuma kuna ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu nan qabla qalil qad mada lana qabla qalil min Sheikh Muhammad Imam, ya kawo mana hikayar abin da ya faru suratul Luqman. Ga Annabi Luqman yana yi wa ɗan cikinsa wa'azi, ka maimaita mana aya.
Wa idh qala Luqman libnihi
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
inna shirka. Kun ga anan kuma uba ne yake lallashin ɗansa, kada ku bari ‘ya'yanku ‘yan mata suna fita irin ta nasara, kada ku bar iyalinku suna rayuwa mara kyau, kuma ku yi ƙoƙari ‘ya'yanku ku aza su ga aƙida, ku kwaɗaitar da su aƙida, ku sau kasa-kasai na wa'azoza na ahli sunna wal jama'a, ku ɗebe kasusuwan Indiya da kasusuwa na nasara waɗanda suke da na turawa masu ɓata aƙida irin na Yahudu da nasara da na Kanawa, na waƙe-waƙe da batsa da blue film, ku kawo musu kaset-kaset na aƙida na wa'azi su dinga kallo suna sauraro, kamar yadda Annabi Luqman alaihi salatu wassalam, Luqman hikima yana ce ma ɗansa ya bunai, ya kai ɗan ɗana. Kun ga yaron ƙarami ne, don wannan tashgirul ishqaq ne, yaron kenan ƙarami ne. Ya bunai, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, yana ƙoƙarin aza shi akan aqida, yace kada ka yi shirki da Allah, kada ka haɗa kowa da wani a wajen bauta. Yace inna shirka la zulmun azim, babu shakka shirka zalunci ne babba. Ku karantar da 'ya'yanku tunda ku Allah ya fahimtar da ku. Ballighu anni walau aya, ko da aya Allah ya kaddari ka iya, kana da hukunci ɗaya, yi ƙoƙari ka ilmantar da zuri'anka da iyalinka domin ka yi muwafaka da umarnin Allah da ya faɗa suratu Tahrim, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Saboda haka kada ku bar iyalinku kamar ba Yahudiya, kada ka bar mai ɗakin ka kamar ba Yahudiya, amana ce a gare ka, an baka tsaronta ne da kiyonta. Ma'aiki alaihi salatu wassalam a ruwaya ta Shaykhani yana cewa me kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku makiyayi ne kuma Allah sai ya tambaye shi kiyo da Allah ya ɗora masa. Iyalinka da ɗanka da ‘ya'yanka da tsoho dukansu suna ƙarƙashin ka wurin abinci da abin sha. Yi ƙoƙari ka aza su, ka ɗora su akan aƙida domin tsoron kada su faɗa a wuta, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku musulmi masu imani, ahli sunna wal jama'a, ku yi ƙoƙari ku kare kanku ku kuma tsare iyalanku da duk masu jin magana ku, yaronka, direbanka, yaron gida, wane ne, yan haya da ka bayar a gida, yi ƙoƙari ka kira su a wannan aqida ta ahli sunna wal jama'a. Ba mu zo don mu tallata muku abin nan mu sai da haja ba, ba mu zo don kasuwanci na saye da sayarwa ba, bal innama abin da ya kawo mu, mu ƙarfafa imaninku, mu gaya muku qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Baya ga haka, hatta shi kuma wurin tsoho, in ka samu hali ana so ka kira tsohonka akan aqida, kamar yadda Allah ya ambaci Annabi Ibrahim suratul Mumtahana yana ambata qad kanat lakum
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغداء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
wa bada bainana wa bainakum al-adawa wal bagada abadan hatta tu'minu billah wahda illa To ya isa, Allah ya maka albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ɗora mana, ya wajabta mana koyi, kyakkyawan koyi ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Daga cikin aƙidun da Allah ya ɗauko na Annabi Ibrahim ya ce mu yi koyi da shi, ko da yake an yi bayani irin koyi saɓani irin koyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Koyi na manzon Allah gaba ɗaya ne, dukkanin rayuwa ne. Islam is a complete way of life. Manhaja ce ta rayuwa wadda ake koyonta ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Amma a nan Allah kuma ya ɗora mana wasu abubuwa ya ce mu yi koyi da su ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A matsayin ku na shabab, matasa masu jini a jika, masu karatu, Ku yi ƙoƙari ku ga iyayenku da suke Hausa, tsohonka na Nijar, tsohonka na Ghana, ko yana Cameroon, ko yana Senegal, ko yana Cote d'Ivoire, ko yana Benin, Cotonou, Nigeria, wa hakaza. Kai ƙoƙari kana aika mai kuɗi yana amfana, yana samu ka albarka. To wannan ƙaramin abu ne. Yi ƙoƙari ka tallata mai aƙidan ahli sunna wal jama'a. Yi ƙoƙari, bai iya arwala ba, yi ƙoƙari ka yi hikima ya iya arwala. Duk wanda kake son gani aljanna bayan kanka mahaifinka ne. Duk wanda kake son ka ga aljanna bayan kanka mahaifiyarka, sannan iyalinka, sannan matanka da 'ya'yanka da maƙota da dangi da dukkanin al'umman musulmi. Yi ƙoƙari kada ka ɓoye tsoho bai iya ruku'i ba, bai iya sallah ba, kana ba shi kuɗi, ka ba shi abinci, ka ba shi sutura, amma ba ka iya tallata masa addini. Matarka kwaɗaitar da ita ta je makaranta ta koyi addini. Ga su da tsalki suna haihuwa, ga jinin biki, ga jinin haila, ga harkar sallah, ga abubuwa na addini, ka koya, je ka koya mata. Ko ku taru ku buɗe makaranta. Alhamdulillah, masha Allah, gashi nan abin nan daurai hawa ɗaya, hawa biyu, masallaci, ga wurin da za ku taru. Malami nawa za ku iya tara ma malami ya ci abinci, ya zauna ya karantar da ku aqida. Ku yi ƙoƙari ku abin nan. Annabi Ibrahim ya zauna gaban mahaifinsa yana wa mahaifinsa wa'azi. Ko kana iya tuna wurin suratu Maryam, wazkur fil kitabi Ibrahim.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
To saboda me? Idh qala li abihi
إذ قال لأبيه يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
ya abati,
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
ya abati la ta'budu shaytan.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ya abati
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
inni akhafu fatakuna lishaitan. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
la in lam tantahi wahajr. Qala salamun alayk
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
sa'astaghfiru laka hafiya. Wannan ayoyin karatu ne ake karantar da mu yanda za ka yi ƙoƙari ka ga tsoho ya ci abinci, ya sha abin sha, ya sha sutura, ya samu wurin kwanciya. Yi ƙoƙari tsohonka kuma ya mutu da addini. Shi na Allah ya ɗauko wannan hikaya akan abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma mahaifinsa. Yana ce masa, Allah ya ba da labari ya ce, wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ka karanta a cikin wannan littafi na Alkur'ani, ka ba musulmi ahli sunna wal jama'a na zamaninka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ka karanta musu kisa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce lalle Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam innahu kana siddiqan nabiyya, lalle ya zama siddiqi, ya kai makura a cikin gaskiya, ya kai makura akan imani, nabiyan kuma annabin Allah ne. Saboda haka sai ya koya mana tarbiyya da da'a da ladabi. Don haka sai amfani da wata kalma da dattijo zai saurare shi. Idh qala li abihi, lokacin da ya zauna gaban babansa ya gaida shi, ya ce ya baba, li abihi, da abin nan ga babansa, ya abati, ya ce ya baba, lima ta abudu ma la yasma'u. In za ka yi wa'azi ga tsoho ka yi ladabi, saɓanin ɗanka da za ka ce mai kar in ƙara ganin kayi kaza, maza ka je makaranta, maza ka yi kaza. Amma in tsohonka za ka yi ma wa'azi, ka sa ladabi, ka sa harshe mai kyau, ka lallaɓa dattijo ya tsufa, kwakwalwan shi bai ɗaukan rigima, ba irin ka ba ne mai sabon jini.
Shi yasa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wasu sun ce shekara 13, wasu sun ce 33, ya zo sai ya ce ya abati, ya ce ya baba, lima ta abu da ma la yasma'u, ya za ka bauta ma abin da bai ji? Amfanin bauta abin da ka bauta ma ya ji, to wannan bai ji. Wala yubsiru, bai ganin ka ba. Ya ce inni qad ja'ani min al-ilm, haƙiƙa wani ilimi ya zo mini na aqida, ilimi ya zo mini na tauhidi, malam ya atika, abin da ni na san baba kai bai zo maka ba. Ashe kenan kun ga ba rashin kunya ba ne ɗa shi gaya ma uba gaskiya. Ashe kun ga ba abin mamaki ba ne ɗa ya gane addini tsohon shi bai gane ba. Kamar yadda ɗa na kuɗi tsoho bai yi kuɗi ba, ɗa na dukiya har ya kai tsohon shi maka uba bai da komai. To haka yake wurin aqida, wurin addini. Allah na ganar da ɗa gaskiya bai ganar da uba ba. Wa'azi kala biyu ne, wani lokaci daga sama ya zo daga sama ko ya zo daga ƙasa. Wani lokaci ya zo min al'a'la ila al'adna, aw min al'adna ila al'a'la, min al'a'la ila al'adna huwa min al'ab ila al'ib, min al'adna ila al'a'la huwa min al'ib ila al'ab. Wani lokaci ɗa sai shi wa'azi ga mahaifinsa. Ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce inni qad ja'ani min al-ilm ma lam ya'tika fattabi'ni, ka saurare ni. Shine fassara fattabi'ni, ka saurari jawabina, ka bi jawabina. Ahadika siratan sawiya, zan shiryar da kai ga hanya madaidaiciya. Yanzu ga daraja Allah ya kawo. Ku dibi abin sha'awa, abin mamaki, in banda mutane sun sa gaban su a duniya. ‘Ya'yan da ka haifa waɗanda addini bai dame su ba, ko mutuwa kai za su yi maka addu'a? Yara ba sa sallah, ba su damu da addini ba, ba ka yi magana ba, tsoho ka mutu, wa zai yi ma addu'a? Ba su zuwa wurin wa'azi, ba su sauraron kaset, ba su zuwa makaranta. In ka mutu ka mutu. Amma idan ka bar wani ɗa na ƙwarai mai yi maka addu'a, alhamdulillah. Idza mata ibn adam in qata amaluhu illa min salasin: as-sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bi, aw waladin salihin yad'u lahu. Ka bar ɗa na ƙwarai yana maka addu'a, ko ka bar masallaci da ka gina, ko ka yi wani aiki na ibada. Kamar yadda 'yan uwa musulmi, ranar Juma'a da za mu rufe karatu in Allah ya da, ku gaya ma waɗanda ba su zo ba da ku, kowanku ya zo da wani gudunmuwa na taimako saboda Allah, domin mun ga wata wahala da ake sha a Gades, ya'ani a nan Gabon, ana shan wahala a nan lebelebel ɗin nan akan magana gawawwaki. Ku shaida ne, mutane suna kai mutane asibitin nan ta can kusa ga sojojin nan. In suka je can mutum ya rasu, babu wani ɗan ɗaki da za a yi mai wanka a shiga makabarta a ruhe shi. Sai mutane sun ɗauko gawa sun dawo cikin gari, a yi mata wanka kuma a ɗauke ta a koma. Kuma ga wurin ba'id jiddan, yana da nisa. Akwai abubuwa da yawa da muka tarar nan babu wanda ya kamata ahalin sunna su mallaka. In Allah ya da ranar Juma'a za mu kaddamar da neman taimako, kowa ya je da wani abu wanda zai ɗora wa a wannan asusun, wanda insha Allahu za mu bar dukiyar a hannunku mu ɗora ayyukan da ya kamata a yi bi iznillah. Allah ya mana jagora. Ya ce malam ya atika, abin da kai bai zo maka ba, fattabi ini, ka saurare ni, a hadika siratan sawiya, in aza ka ga tafarki madaidaici. Kamar da Allah ya ce ma ma'aiki alaihi salatu wassalam, wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Ma'aiki kana ɗora mutane akan tafarki madaidaici, don abin da ka gaya musu sako ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka sai ce ya abati, ya ce ya baba, la ta'bud shaitan, kada ka bauta ma shaitan, kada ka yadda baba kana biye shaidan. Babu aya, babu hadisi, kuma an ɗora ka ga wata bauta. A ce wai ai wane wani ya zo kawai ya tara ku ya ce nan na ba ku aljanna, nan na ba ku gafara. Ya zai raba muku aljanna? Ba a yi tashi alkiyama ba, ba a yi hawan siraɗi ba, ba a yi awon takaddu ba, ba a raba skeli ba, ko duk babu su cikin Qur'ani, duk ba a yi su ba. Mutum ya zo ya ce duk ya ba ku aljanna. Kai yanzu nan abin nan Ustaz Imam Muhammad yake karanta mana ruwayar Buhari wadda take ingantacciyar ruwaya. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce maɗiyarsa Fatima, ya Fatimatu bintu Muhammad, an qadi nafsiki anin nar la uguni anki min Allahi shay'a.
Ɗiyar cikin shi fa ya ce ki je ki yi ibada, salini ma shi min malin, a wata ruwaya, ruwaya Muslim, ki tambaye ni abin da ki so na dukiya, amma ki yi addini, ki yi ibada. Faɗuma ki bi Allah, Faɗuma ki yi sallah, Faɗuma ki yi zakka, Faɗuma ki yi haji, Faɗuma ki bi Allah, Faɗuma ki yi tauhidi, Faɗuma ki bi sunna. La wa inqidhi nafsiki, ki ceto kanki daga wuta. Matsayata na babanki manzon Allah, la uguni anki minallahi shay'a. Lahira ba abin da zan iya yi, ba abin da zai iya yi miki. Kake ce ai kina da uba manzon Allah, lahira ya cece ki. A'a, sai in ke taho da imani, sai in ke zo da aiki na ƙwarai. Wannan yana ruɗar ku sosai. Wani kuma sai a ce ai shege na, wani wa'azin shirme na gargajiya, ai shege na bai da uba, shege bai shiga aljanna, sai ya duka ƙarya ne wallahi. Babu inda aka ce ɗan zina wanda aka haife shi ta zina bai shiga aljanna, wallahi babu, daga littafin Allah ko daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To su ɗiyan anna da suke musulunta fa, su annan kansu da suke musulunta fa, abinda ake buƙata ga mutum a imani da aqida, waye aihe ka, waye aihe ka, babu ruwan Allah. Abinda ake so littafin ka a gani, ka yi aikin ƙwarai ko baka yi aikin ƙwarai ba. Faman ya amal misqala dharratin khairan yara wa man ya amal misqala dharratin sharran yara. A cikin Qur'ani mun ga ɗan cikin annabi, ɗan cikin annabi alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya aihwai annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, amma kuma gashi uba ne annabi, amma shi yana wuta. A cikin Ƙur'ani mun ga mahaifin annabin Allah a wuta, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, gashi Ƙur'ani ya tabbata mahaifin shi yana wuta. Mai ɗakin uwar gidan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam tana wuta, Ƙur'ani ya faɗi. Uwar gidan annabi Lut tana wuta, Ƙur'ani ya faɗi. Kuma mahaifinka na zama an ne kahiri, amma kai ka tuba ka shiga aljanna. Ga Khalid bin Walid, Khalid gashi nan Saifullahil Masnun, annabi ya canza mai suna saboda jihadi, ya sa mai suna Saifullahil Masnun. Mahaifi ne Walid bin Mughira na ƙwarai na ba na ƙwarai ba ne. Ga sunan daban-daban, ga Ikrimatu. Saboda haka abin da ake so, babu ruwanka ko karuwa ta aihe ka, yi aikin Allah, Allah zai karɓe ka. Ita ta yi can da karuwancinta, ita ta san wanda za ta yi ita da Allah. To an ce maka shege, kai kai zinat, kai ka san nan za a aihe ka ta hanyar rashin aure, to me laifinka? Ana discouraging, ana kare mutane aƙida da imani. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya ce ya abati, ya ce ya baba, la ta'budu shaitan, kada ka bi shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya. Shaitan ya zanga mai rahama, shi da abadan mai saba ma Allah ne. Ya abati, ya ce ya baba, inni akhafu, ya ce ina tsoro baba, inni akhafu, ina tsoro baba, an yi masaka azabu min Rahman, kada azaba daga mai rahama. In ka ga Allah fa ya kama mutum yana masa azaba fa abin ya kai kiki kaka, yana masa azaba abu ya ɓaci. Duk tausayin Ubangiji, ga arwala ta karkare zunubai, a yi tafiya wurin sallah taki ɗaya a karkare zunubi, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, duk zunubai na ar-ramadan ila Ramadan, duk zunubai na kafaratu lima bainahuma, al-umratu ila al-umrati kafaratun lima bainahuma wa hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Duka gashi nan rahama Allah ko ina ana tabarbadawa. In kaga Allah ya kama mutum yana mai azaba, an kure shi, abu ya kai inda ya kai. To Allah ya kiyaye. Saboda ka ya ce masa inni akhafu, ina tsoro baba, an yi masaka azabu min Rahman, kada azaba ta shahe ka daga mai rahama shine Allah. Fatakuna li shaytani waliya, ka koma waliyi shaydan, ka koma tare da kai da shaidan majibincinsa a cikin jahannama. Kalmar wali, ku yi hatara da kalmar wali. Wali biyu ne a cikin Ƙur'ani.
Akwai waliyi na ƙwarai, Allah ya san waliyi ne. Na farko, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya tabbata wannan aya cewa akwai waliyan Allah. Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu dawa kuma.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Saboda ka ba ma ƙiyayya, ba ma mujadala, babu fushi cewa akwai waliyai. Waliyan Allah gaskiya ne. Allah ya ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Yace alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ma qala Sheikh Muhammad, ma qala Ibrahim wa Musa wa Atika wa kaza wa kaza, innama qala alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ya ba su siffa ta takawa da imani da tsare shari'a. Amma da waye da waye, wallahu a'lam. Kuma duk wanda ka tabbata wali ne, to babu shakka shi dan aljanna ne. Duk ka kace wane waliyin Allah na, to wane nan ko ya tabbata dan aljanna. Shi kuma ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi alkitabu fayamalu bi amali ahli nar fayadkhulaha. Saboda ka ana iya can ƙarshen rayuwa mutum ya lalace, ko ba a samun haka nan? Yana yiwa ƙarshen rayuwa mutum ya gyaru. Da samartaka shi ɗan iska ne, ba mutumin ƙwarai ba ne, amma yanzu ya girma har ya manyanta, Allah ya shiryar da shi. Dibi da tijawa mu, ga sunan ahli sunna, ga sunan bayin Allah, ga su zazzaune, Allah ya ba su aqida. In ka tambaye su shekara 40 50 baya, kila kana iska mutum ɗan maliyo maliyo maliyo, ɗan maliyo maliyo. Fahadahum Allahu min fadlihi wa rahmatihi. Allah ya shiryar da su daga falalarsa da rahamarsa. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wani lokaci ana iya samun haka, kamar yadda kuka sani Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shi kuma ɗanai ya halaka, har yana cewa qala ya wanada Nuhu ibnuhu wa kana fi ma'azil
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
ya bunay qala sa'awi
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
wa khala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Kalar shi kenan, dan cikin Annabi Nuhu ne, Kal'an ne sunan shi, la'anatullahi alai. Ya zo ya ƙi magana ubansa akan babansa annabin Allah ne. Kamar yadda Allah ya sake ba ku labari wurin matansu, daraballahu masalan wa daraballahu
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
kana tata wa qila dakhulan nara wa daraballahu masalan
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
wa najjini. Jama'a kun gani, da yawa maluma sai su ganka yaro ahali sunna da aƙida, in ka ce musu wannan abin ya saba ma sunna, sai malami ya ce tun ba a aihe ka ba nike malami, na san Qur'ani, na san kaza, na san
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
bisa
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
zalimin ne ko.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Jama'a, Tarin karatu, alhamdulillah, wani karatu an tara an tara zai taimake ka ka shiga aljanna, wannan sai in karatun na tsoron Allah ne. Wani karatu an tara an tara don jahannama ta zama babba, saboda karatun na addu'a uku ne, na fida'u, na saukar ƙur'ani, na takatubu wata sharabu wata sanjibi ta rubuta ta shata. Ba karatu na na tsoron Allah ba. Don kana malami kayi aikin kayi zina, azabar da aka wa jahili yayi zina kai ta kamata yi tsanani. Sun ya tara ilimi, atainahu ayatina. Don ka san malami na iya komawa wuta in bai ji tsoron Allah ba. Domin Allah da kai ne ce mun bashi karatu, atainahu ayatina, mun bashi ayoyinmu, ya san Qur'ani, ya san hadisai, ya san fiqhu, yana da ilimi kamar kai ne ya fashe saboda balaga da mantiq da sarfu da mi da na'awu, kamar kai ne gashi Allah ran hafizin alqur'ani, amma bai san Allah ba, bai da imani da Allah. Malamin bid'a ne. Allah ya ce fansalaka minha, sai ya fita daga cikin ilimin. Yanda in ka gane da karatu, ga littafai ga littafai ga jama'a yana ba da karatu, ya yi kama da maciji. In ka shiga cikin jeji, maciji ya ɗebe riga ne ya aje ga ganye haka, ya yi haka salban shi, ya fita ya tafiya abin shi. In wanda bai san kai ba, bai san makari ba, in ya taho yana yawo cikin ciyawa, in ya gani zai ce maciji, maciji, ya ko maciji na. To maciji ne a wurin? Ba maciji ba ne, menene? Salban shi ne kawai. Macijin ƙwarai ya tafiya te. Haka za ka ga mutum da karatu, ka yi tsammanin ga malam unguwarku, babban liman da karatu, amma tsahi ya hana mai imani, bid'a ta dahe mai zuciya. Kullun jahilai yake cin amanarsu. Ya kirkiro addu'a uku, ya kirkiro addu'a 40, ya kirkiro addu'a shekara guda, a taru cikin alƙur'ani a masallaci ko a gida, a rarraba alƙur'ani gaba ɗaya, ai a sauke mai alƙur'ani, wai a kawo idza ja'a ƙafa 100, kuma duka cikin minti 3. Sai ni ce ma wani, kai tsakaninka da Allah, wai kakana kuka waga sauka? Sai ya ce ai in mutum ya yi karatu da yawa ba sai ya karance duka ba, abin da ɗaya zai ce idza ja'a, idza ja'a, idza ja'a, idza ja'a, idza ja'a, idza ja'a, idza ja'a. Suratu Ikhlas kawai, wai abin da ake Ikhlas kafa 70, sai ya kama qul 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 wa qul wa qul qul wa qul wa qul qul wa qul wa qul, wai shikenan qul wa qul wa qul qul huwa Allahu ahad birabbil falaq birabbin nas, shikenan wai ya sauke qul wa qul wa qul qul wa qul wa qul qul wa qul. Haka Allah ya ce mu karanta alqur'ani. Fansalakha minha, ya fita daga cikin asalin ilimi. Fa atba'ahu shaitan. Isma'u, ga wata matsala. Ashe in mutum yayi karatu bai aiki da karatun shi, shaitan sai ya gane malami in yayi karatu bai da imani, to shaitan ma sai ya fahimci kahi shi kahircewa. Tun da shaitan yake bai taba gama alkur'ani da maniyi ba, tun da shaitan yake bai taba gama alkur'ani da jinin haila ba. Amma malami in ya lalace bai jin tsoron Allah, ya ɗau ƙur'ani gaba ɗaya ya tura shi a cikin kwata, cikin bahaya. Sai shaidan ya ce o malami in ya karatu bai imani da karatu ne, da ya bi sai shaidan ya ce to algawa ta malam wuce, ai kun hi mu zama shaggun, ku wuce. Shine ma'anan fa'at ba'ahu shaitan. Sai shaidan ya bi shi baya, shi a gaba da yanzu ya yi shaidan banna. Wa kana min algawi, sai zama cikin halakakku batattun mutane. Allah ya ce walau shi'ina, inda mun so shi da daraja da girmamawa, la rafa'nahu biha, da mun ɗaukaka shi zuwa sama da wannan ilimin da yake aiki da shi. An ruwaito Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya yi bayani akan ma'anar la rafa'nahu biha. Ya ce in Allah yana son bawa ya ga kayi karatu, kana da aƙida, kana aiki da iliminka gwargwadon abin da Allah ya sanar da kai kana aiki da shi, sai Allah ya kirayi mala'ika Jibrilu ya ce hubbul fulan, ni ina son wani, kai ma ka so shi. Mala'iki ya yi sujada ce ya Allah ina son shi don kana son sa. Sai Allah ya ce to je ka gaya ma mala'iku duka su a gaya musu ni Allah ni ke son wani, kowane mala'iki ya so shi.
Daga ran nan sun kama son ka, su kama yi maka addu'a. Ko ruwa ka tafi bakin teku, kifi da a ciki, hadisi ne ingantacce, yana akarmakalla, akarmakalla, akarmakalla. Dabbobi suna maka addu'a saboda kana aiki da iliminka. Shi yasa kake gani in mutum na riƙe da aqidar sunna, zaka gane da alama haiba, zaka gane da alama kwarjini, zaka gane da ka ɗaukai ka jewa cikin masu bid'a, zaka ga ya hi su huska ƙwarai, ya hi su ma'ana ƙwarai. La rafa'anahu biha kenan, walakinahu akhlada ila al-ard. Sai dai shi bai nemi a tai da shi sama a yi mai addu'a ba, mala'iku su dinga yi mai addu'a Allah ya yarda da shi mai shi abin da ya so. Akhlada ila al-ard, ya nauna ya nan ƙasa. Yan kuɗin addu'a suna, yan kuɗin bukin uku, yan kuɗin mutuwa, yan kuɗin yaudara. In an ga jahilin ɗan siyasa a yaudare, a anshe mai yan saifofi a ɓoye, in wanga haka aikin kenan, a haɗa gaba. Kuma suna haɗa gaba. In an ganka kai kana biɗar sarauta, wanga na biɗar sarauta, wanga na biɗar siyasa, wanga na biɗar siyasa, sai a ce mai tahi tsayewa ne ya ta wurina, mun duba cikin kasko mun gani yana so yi aiki ya halaka ka, tahi tsaye. In ɓarawo ya ta wurin su ya ce ranka e to ni fa sana'a ta Allah ya kiyaye, ni fa sata ne kai, amma ina son ka bani yan laya domin in ni ta wurin sata in ci nasara, amma in ni samu ina kawo maka muraba mu biyu. Ya ba ɓarawo sa'a, ya ba mai kuɗi sa'a don ka ɓarawo. Kaga ya ba ɓarawo sa'a ya tai wurin sata, ya ba mai kuɗi laya wai don maganin ɓarawo, bai haɗa rikici ba. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai shi ya naunaya a nan ƙasa yana ansa kayayyakin jahilai ba bisa kan aƙida ba. Wata ba hawahu, don haka ya bisan zuciyarsa. Allah ya ce fa misaluhu, abin da a misalin malami ya yi karatu bai aiki da karatu ne, ka masalil kalbi, abin nan ya yi kama da kare. Kare in yana kwance cikin inuwa yana hutawa, in ka taho ka iske shi kwance cikin inuwa za ka gana haka. Kare in yana gudu kuma akan hanya yana gudu, an ɗauko icce za a bugai, za ka gani yana gudu haka. Malamin bid'a hake, inda duk ya ji alama masu wa'azin suna za su taho ga ƙasa, shikenan mina na za a yi, oyo yan boko haramun da oyo mu Allah, oyo oyo yan Boko Haram. Abi ɗabi'an kenan, in ka ta wa'azi, in ka ce abi sunna, jin shi kai ka ɓatai. In ka ce a bid'a, jin shi kai ka ɓatai. Kai ko baka waɗi suna ne ba, abin da da ya ɗauka ka ɓatai. Wa'azi na da zagi, mu zage ka wa ma san ka, mu ma san inda kake. Shine Allah ya ce yayi kama da kare. Malamin bid'a kullum ka gane, ko da safe in ka gane ana ruwa fa, bai ta yi wa'azi ba fa, amma ga ana ruwa wai taron addu'a suna aka, kana gani ne ana mai ruwa yana tsallaka gota tsuko tsuko sa ne maka a tai a ci ba da shi ba. Ya yi wurin bid'a in ya ta ya dawo yan goro ga la'ana Allah, kuma ba wani abu zai samuwa ba. In ya samu kuma abin ga ba albarka zai yi ba, saboda Allah ya tsine ma irin wannan hanya. An abina ce ibn Sariya radiyallahu anhu qal وأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة البليغة وجلت منها القلوب وزرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع فأوصينا. قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تعمر عليكم العبد فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، إياكم بمحادثات الأمور لأن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. الله أيها الأحباء، لا من الرأي، لا بالرأي، ba da ra'ayi muke gaya muku magana ba, muna gaya muku abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu gaya muku, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce mu zo mu karantar da ku. Wannan iya abin da muke gaya muku, ba mu tallata muku wani abu.
Mun je Abidjan muka tara wata shekara, yau shekara kila 17 in ban manta ba. Muka tara wani yana saisuwa musu ɗan wake, wake wanga da ake dafawa. Yana saisuwa musu ɗaya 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 ɗaya, yana sayar musu. Ku tambayi Abidjan, wai wannan wake in ka haɗe shi ko da sahiya ka wayewa ka haddace Bakara zuwa Nas. Amma za ka ruhe shi cikin kwalba da haki iri ka za ka ruhe, kakka buɗe shi sai nan da sati 3. Kun ga ya tara kuɗi ya gudu ko? Ya tara kuɗi ya gudu. Kaga shi ya zama musu dalun mudillun, batacce mai batarwa. Ya mutum zai ɗauka ɗan wake ya haɗe, wai ko da sahiya ka wayewa ya haddace ƙur'ani, ko Fir'auna bai ci wake ba? To wallahi in kuka bari suka damfare ku ko ka shiga wuta, babu ruwanmu, mu mun riga mun iyar da saƙo. Jibi tafiyan mu za mu yi. Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Mun gaya muku ba mu ce ku bi mu ba. Abinda muka ce ku bi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uhu la'allakum tahtadun. Mu ba mu ce ku zo ku bi mu ba. Ya kana da hankalinka da kwakwalwarka, jahilai su zo suna damfararka. Ina malamin tsibbi ga karatu zai damfare ka in ba don kada ɗibgegen jahili ba? Saboda haka Allah ya ce, faƙusisil ƙasasa. Wannan ƙissar ta mugun malamin ga, manzon Allah ka karanta ma musulmi ita, la'allahum yatafakkarun, la'alla su yi tunani, su mai da imanin su gare su, su mutu suna musulmi, su mutu da aƙida, su samu rahama Allah. Ku ba ku yi Christianity ba, kuma an ƙi barin ku ku yi addinin ga tsakani da Allah. Bai zama zalunci ba ku tai lahira kana ganin Jacob, John, kahiri, ko da aka zuwa sai a ce ai ko kai da kai da shi ɗai. Bai zama matsala ba. Allah ya sake cewa cikin Suratul Juma'a, masalul ladina humilu taurat summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Allah ya ce misalin abin Bani Isra'ila da aka ba su ilimin Attaura suka ƙi yin aiki da abin da ke cikin Attaura, da misalin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da aka ba su ilimin Alƙur'ani sannan suka ƙi ɗauka Alƙur'anin nan su yi aiki da shi. Allah ya ce karatu bai yi amfani ba, ya zama kamasalil himari yahmilu asfara, kaman jaki ne ya yi lodin littafai. Kun san jaki? To jaki ya ɗauko Sahihul Buhari da Muslim, Abi Dawud da Sa'i, Baihaqi da littafan balaga da tafsirai da Qur'ani duka gashi na yayo lodi, risala, Askari, Muktasar, yana tahiya saboda nauyi, yana ta yana tusa ma saboda nauyi. Kana gamuwa da jaki ka ce, "Akarmakallahu, ina da tambaya, ko ana addu'a uku?" Jaki na baka amsa. Saboda haka ayyuhal ahibba, abun da muke roƙonku a matsayinku na mutane da suka fahimci addini, ku taimaka ku ilmantar da waɗanda ba su gane ba. Ku tuna kuma cikin rahama Allah ce Allah ya shiryar da ku, kuma kuma kuna da naku laifi, amma cikin rahama Allah da baiwarsa ya mai da ku akan aqida, ya shiryar da ku. To ku kuma ku yi ƙoƙari ku tsamo waɗanda ba su gane ba. Kai kuma fa, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum.
كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا.
Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Kuma da can fa ba kan shiriya kuke ba. Shekara 40 a baya, in ka same mu da kasusuwan Fela Anikulapo Kuti and African 70 da su Bob Marley and the Wailers, Olasomi, Soni Kaka, Inikiwai, Etono Ninge Gire, Ebostimo, Etono Mariki Resu, Ebostimo. Famanna Allahu alaina bil hidaya wal Islam. Duka muka zo muka bari wannan. Su Africa na Miliki, 009 enjoyment, Imamu na Balago. My sister, wanna have to carry, take your mind out of any garden church, any garden mosque. Now come, it is a confidential matter. It is a secret now between me and you. Now, listen, Imamu Defameka, Christian dey for then they starting yap themselves, suffer, suffer for what? Bale, enjoy for heaven, ba. Famanna Allahu alaina bil hidayatihi. Barakallahu fikum ya jama'a. Ku yi ƙoƙari ku yi abin nan. Allah ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم ila ajalin musamma.
Wannan aya tana da abokiya, law yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim kuma ko bi zulmihim.
ولو يؤاخذ الله الناس
Eh? Walau
ولو يؤاخذ الناس بظلمهم ما ترك على
Kai, ya aya ga take kai mai? Law yu'akhidhu Allahu an-nasa
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك عليها من دابة.
Dama Allah rama bambancin ayoyin duk guda ne. Waga bi zulmihim, waga abin ga bi ma abin dan bambancin su ɗaya ne. Wannan bi ma kasabu, wannan bi zulmihim. Waga alaiha, aha, waga ala zahariha. Khalas, intaha mushkila. Saboda haka ayyuhal nas, shabab, shabab, wallahi ku tashi tsaye. Manzanni suna matasa irin ku suka daga addinin Allah. Ku tashi tsaye ku yi aiki, wake up, ku zabura, ku ga yadda addinin musulunci zai ɗaukaka. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Wani wuri ya ce sami'ina fatan yazkuruhum yuqalu lahu.
سمعنا قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Ya Yahaya huzil kitaba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Ku tashi tsaye kuna matasan ku, ku taimaka ma addinin Allah da dukiyarku, ku taimaka ma addinin Allah da iliminku, ku taimaka ma addinin Allah da lokacin da Allah ya baku. Ku yi duk ƙoƙarin da za ku yi, kuma ku yi akan hikima. Ku yi ƙoƙarin yaɗa sunna akan hikima da lafuzza na mutunci. Kar ku wulaƙanta iyayenku. Allah bai jidda Alƙur'ani ya ce ka wulaƙanta mahaifinka ko da mishan ne, ko da mishan ne, ka girmama shi, ka ba shi haƙƙin aihuwa, ka mutunta tsohuwarka. Kar ku zo nan ku taru ku bar tsohinku can gida kuna cin kaji da nama da farfesu, tsohonka na can na shan koko da kyat. Wannan baka yi adalci ba. Ƙarfinka ya kawo shi ko ƙarfin shi ya ƙarasa. Yi ƙoƙari ku dinga aika musu arewa, kuna aika musu ɗan abin da za ku morewa. Kuna da hali ku biya musu umra da haji, ka tai da su su yi aikin haji, ka yi musu sutura, ka gyara musu wurin kwanciya, ka yi musu ba su abinci na ƙwarai. Kai ma za ka zan mai albarka, Allah zai ɗaukaka darajarka, ‘ya'yanka za su yi albarka bi izinillah. Kar ku bar matanku babu ilimi, ku sa matanku su yi karatu. Matanku maƙautansu anna ne, in babu ilimi ƙaƙa za su zauna? Kawai da kake a hama matarka ta zama wani abokiyar wani kahiri. Cikin ‘ya'yanka wanga Aminu, wanga Jacob, wanga Musa, wanga Etan, wanga Inyawa yawu. Ku ba su ilimi, ku karantar da su addini, ku tura su wurin wa'azi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya maku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya shiryar da mu, ya ba mu cikawa da imani, Allah shi mana kyakkyawan ƙarshe. Wa'azi ne li ya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. Saboda haka mun ɗauke nauyi, mun gaya muku gaskiya. Wannan masallaci ne na ahli sunna, la fakhar, masallaci ne na ahli sunna wal jama'a. Shi yasa muke baje kolin mu aya duk wanda ta taho a kaɗo ta. Shabab masu imani, alhamdulillah, babu mai cewa ai a lallaba, babu ba in dai aya ta su shabab a jefa ta kawai, na hadisi na a soka shi kawai ka kawo, babu. Yanzu masu aiki na aiki. Kuma musuluncin nan in baka yi taho muka je da kai ba, Wallahi in tatawallaw yastabdil wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. In ba ku yi ba, Allah zai kawo ne yi. Lokaci ne Allah ba zai bari a busa ƙaho ba sai addini ya ɗaukaka. Ka je sunna ko ina ka gani. Shekaran jiya misalin da Sheikh Kabiru Gombe yake bamu a matsayin shi na Sakatare General Ahli Sunna wal Jama'a Nigeria, masallatai nawa kace a akwai, Sheikh? Sama da 8,000 masjid irin wannan na Ahli Sunna wal Jama'a. Can Doriko ko ɗaya babu. Saboda haka sunna, wallahi sunna ta tafi. Ka zo mu tai da kai, zo mu tai da kai. Ta'alau, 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 ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqul ashhadu bi anna ish muslimun. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah shi albarka ga Hajiya Fato, Hajiya Fatima. Allah shi albarka ga dukkanin shugabanninmu da suke hidima wa wannan tafiya tamu, wanda duk ya ba da gudunmuwar shi, da ku da kuke tasowa wuri wa wuri, kuna barin sana'a ku da aikin ku don ku ji kalmar Allah. To Allah ya yi muku albarka, Allah shi mana albarka. Sheikh Muhammad da ya ɗauki bakuncin mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon Allah ya ƙara shiryar da shugaban ƙasan Gabon, Allah ya masa albarka. Alhaji Ali Babgo, Allah ya sa ya cika da imani, Allah ya ƙara tabbatar da shi akan kalmar la ilaha illallah. Allah kuma ya yahe ma mahaifinsa, Allah ya ji kansa. Dukkanin ma'aikatanmu na Gabon musulmi, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa zukatansu ga addinin musulunci. Waɗanda ba su musulunta ba, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, Allah ka kaddare su da musulunta. Allah ka mai da ƙasar Gabon ta koma kamar Saudi Arabia. Allah ka maishe su kamar Saudi Arabia. Wannan mushakka na rayuwa da ake ciki, Allah ka musuluntar da ƙasar don a ji sauƙin rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.